Ta ɗau cuta kashi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai Mimi take kama da mahaifinta, don kasancewar ta mace ma yasa har ta fi sauran ƙanan nata kyawu da kuma haske. Sosai jima yana kallon ta sai ta je gaban gate ɗin ta kai hannu za ta yi knocking, idanunta na kallon masallacin suka haɗa idanu. Wani kalar rikicewa ta da diriri cewa jikinta yana rawa sosai. Sai kawai ya ɗauki idanunsa ya shige masallaci kamar bai ganta ba. Bayan yadda sallah kamar yadda ya saba ya taso yaransa gaba suka shigo gida. A falon ƙasa suka samu Ammi da masu aiki suna ƙoƙarin shirya tabul domin yin dinner. A kallo ɗaya mata ya san ta sha kuka. Bai ce komai ba suka zazzauna. Faruk ya kalla cikin kamilan muryar sai ce masa ya je ya kira antinsu. Kai yaron ya ɗaga masa da faɗin to Daddy, ya tashi ya wuce. Babu jimawa sai gashi ya fito. Ita ko sai da ta ja kusan mintuna 4 don har ma amma ta kammala zuba ma Daddy nashi abinci zai fara ci, sai ga ta fito tana raɓe-raɓe kanta a ƙasa. Babu wanda ya ce da ita komai don hatta amma bata ko kalle ta ba ma. Haka ya ƙara saka ta shan jinin jikinta har sai da Daddy ya ɗago ya kalle ta. Kina lafiya kuwa mami na, ko ba za ki ci abincin ba ne ba? Yanda ya mata magana kamar yadda ya saba ya sa ta zabura, sai kuma ta shiga ɗan rawar jiki na rashin gaskiya. Zan ci Daddy. Ammi na yi ne ta faɗa duk a taron muryar ta yana rawa. Murmushi Abban yin da ɗan girgiza kansa yana kallon Khadija da ko kallon inda Mimi take ma fita ƙi. Kansa ya ɗauke tare da maida ga Mimi sannan ya ce, zo ki zauna. Zaman ta zo ta yi sai dai idanun tana kan Ammi cike da tsarguwa. Shi kansa Daddyn yanayinsa da yadda ya nuna tamkar bai ganta ɗin ba firgitar da ita yake. Haka dai ta zuba abincin kaɗan ta ɗan fara tsakura ta a ƙoshi take ma. Ita da suka yi da Yazid wani haɗaɗɗen gidan abinci ya kai ta suka ci kayan kwaɗayi abin suka dawo. Menene sunansa? A matuƙar rikici Mimi ta ɗago ta kalli Daddy ya yi magana. Sai dai a mamakin ta hankalinsa na kan TV ne da ake labarai ma. Juya da ta kalli inda Ammi take, ita ma dai ba ita take kallo ba. Shayi ma take ƙoƙarin zuba ma Daddy ɗin. Sashe su Muhammad ta juya sai ta ga wayan alamar sun tashi gabaki ɗayansa daga falon. Na ce menene sunansa? Daddy ya sake maimaitawa a karo na biyu yana mai katse Mimi da ke dube-dube. Kuka ta fashe da shi tana girgiza masa kanta. Don Allah Daddy kai haƙuri, wallahi na tuba, wallahi ba zan sake kula shi ba, na maka alƙawari. Fatima, na ce menene sunansa? Ɗaya rage kamar yanzu zuciyar Mimi ta ɓaro jin ainihin sunanta a bakin mahaifin nata. Abu mai wahalar gaske ka ji ya faɗa kuwa. Ƙaruwa rawar jikinta ta ƙara cikin matuƙar rawar harshe ta ce, Daddy Yazid. Waya ban san. Abdulkarim Waziri, ministan Abuja. Tun yaushe kuke tare? Ba ta fashe da shi sai da Daddy ya daka mata tsawa. Na ce tun yaushe kuke tare? Kai haƙuri Daddy, wata 4 kenan a wajen dinner ɗin bikin Uncle Auwal. Fatima, aure kike so? Daddy wallahi wallahi ka ji na rantse maka shi ma na faɗa masa ya daina zuwa, ni karatu zan yi, amma ya ƙi yadda Daddy, shine yake bi na har school. Ko na ce ba zan je ba sai ya ta roƙo na kamar zai yi kuka. Wata rana ma har kuka yake min, amma wallahi Daddy ba aure nake so ba. Kuma wallahi na maka alƙawarin ba zan sake bin sa ba. Ba ni numban sa. Daddy don Allah na roƙe ka. Tsawa ya daka mata mai firgitarwa da har sai ta saka ta zabura tana sake fashewa da kuka. Cikin ɓacin rai da bata taɓa sanin Daddyn nasu da shi ba ma, dan shi mutum ne mai sauƙin kai sosai. Yakan zauna ya hira ya yi wasa da dariya da su. Wani lokacin ma Ammi ta fi sa zafi, wayar daga baki ɗaya amshe ma. Sannan ya ce ta tashi ta bashi waje. Haka ta tashi tana kuka da magiyar roƙon su yi haƙuri su yafe mata, shi da Ammi ba za ta sake ba. Amma babu wanda ya saurare ta ma sai kora ta da suka yi. To kora ta bar falon daga shi har Khadija babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai, don wayar ta ma gefe ya ajiye ci gaba da kallon labaransa. Sai 10 daidai suka tashi suka haye sama bayan sun leƙa ɗakunan yaran nasu har Mimi ɗin. Sun same ta a saman sallaya tana karatu Alƙur'ani, babu wanda ya mata magana a cikin su. Suka maida mata ƙofar suka rufe. Sama suka haye sai bayan sun yi shirin barci Khadija na daga cikin miro tana saka turare, shi kuma yana a bakin gadon zaune ya ɗauki wayar Mimi. Bincike fara yi lungu da saƙo na wayar don babu password. Hakan doka ce daga Ami. Sai da gama bincike wayar tsaf yana ɗan sake ajiye zuciya ganin babu wani abin tada hankali, sai text message na soyayya mafi yawa ma na yaron ne yake tura mata. Sai wasu ta WhatsApp da hotunan ta ta tura masa, shi ma ya tura mata nashi. Dukkan su kuma da hijab ma ta yi su, shi ma kuma cikin kamala yake. Iskar samun nutsuwa ya farzas kafin a hankali ya ɗago ya kalli Khadija da ke kallon sa. Hannu ya miƙa mata alamar ta zo gare shi. Ba musu ta nufe sa jikinsa ya jawo ta suka faɗa saman gadon. Daga haka ya ja musu bargo ina sumbatar kumatunta da faɗin, ki ɗan yi murmushi mana faɗa. Murmushi ta ɗan yi da sake shigewa jikinsa tana sake ajiyar zuciya. Shi ma sai sake tasa ajiyar zuciya yana sake rungume ta da kyau. To a gari kamar yadda suka saba duk suka fita yake yaran kuma makaranta har Mimi, sai dai yau Daddy da kansa ya kai su makarantar ya kuma hana Mimi fita. Suna zaune a mota ita da shi sai ga kira ya shigo a wayarta da ke hannunsa.
Mika mata babu alamar wasa a fuskar sai ce, "Ki amsa masa kamar yadda kika saba." Kanta ta jinjina tana share hawaye, ganin yadda mahaifin nata ya tsare ta da ido, dole ta amsa din. Suna gamawa ya amshe wayar, ya ce mata ta je inda yake. Kuma ko da wasa ta sanar masa tare suke, sai ya mata dukan mutuwa. Tana hawaye ta amsa masa. Tsawa ya daka mata akan ta share hawaye, haka ta goge su tsaf, ta gyara yanayinta, sannan ta fita a bisa umarnin nasa. Tana shiga motar suka bar wajen, bayan su ya bi har gadin ɗin da Ammi ta dinga bibiyar su. Sai da suka fita mota suka samu wajen zama, Mimi duk dai a ɗara take, sannan ya fita zuwa inda suke. Wanda ya zuga ya tozali da Alhaji Abban, gaban sa rikicewa ne. Don kuma mahaifin Mimi ba ɓoyayyen mutum ba ne ba, sannan duk wanda ya kalle ta ya kalle sa ya san shi ne mahaifinta. Jikin Yazid na rawa ya kai har ƙasa yana gaida Abban ɗin, amsa masa ya tare da masa nuni da ya tashi ba tare da ya ce komai ba, ya ce su biyo sa. Ganin babu alamar wasa a tattare da shi, Yazid ya bi sa babu musu. Sai da Mami ya san bata isa ya masa musu ba. A motar sai ya ɗebe su duka aka bar ta Yazid ɗin a nan. Mami na baya, Yazid na gaba kusa da Daɗi. Hankalin Yazid ya tashi ganin gidansu suka zo. Bai sake ruɗewa ba. Sai da aka buɗe musu gate ya ga motocin mahaifinsa na nan, alamar bai fita ba. Ita da Bibi bata san nan ne gidan su Yazid ɗin ba. Sai da aka yi musu iso ciki suna shiga ta yi tozali da mahaifin Yazid ɗin. Duk sai ita ma ta ji ta sake rikicewa. Tarba ta girmama Alhaji Abba ne samu a wajen minista, domin kuwa akwai sanayya ba tun yanzu ba. Sannan akwai hulɗar kasuwanci. Tun kuma a daren jiya ne maganin sa ta hanyar tura masa sako ta waya. Haka ya sa ba tare da wani kace na ce ba suka haɗu a gida kai tsaye, kamar yadda minista ɗin ya bashi dama yau da safe ta hanyar kiransa. Don Alhaji Abba ko shugaban ƙasa ya buƙaci gani, duk da a ƙwararren lokaci ne, hakan ba zai gagare sa ba. Don ya wuce duk yadda mai hasashe zai iya hangowa yanzu a ƙasar nan. To a da can baya ma da suke matasa aka yi da su, balle yanzu da gwamnatin ma su ne suka kafa ta da dukiyarsu da iliminsu. To bayan gaisuwa da ɗan barkwanci tsakanin dattijawan guda biyu, Alhaji Abba ya nuna Mimi da Yazid da ke zaune ƙasa. Kawunansu a ƙasa tamkar masu neman gafara. Yazid ya nuna da faɗin, "Na san ka san wannan, wannan kuma first born ɗina ce Fatima." Fuska cike da barbashi minista da ke kallon Mimi ya ce, "Masha Allah dota, yaya ya kenan, wato girman ɗan mutum dai babu wahala. Yanzu Alhaji Abban, yarinyar nan da muka sha shagalin suna ta ce ta girma haka, oh Allah kenan." Murmushi kawai Daɗi yayi ba tare da ya ce komai ba, yayin da Mimi ta taso a ɗarare har gaban minista, sake zaman gurfane. Daga haka da ka ganta ka san hankalin da baya tare da ita. Gaishe ta sake cikin girmamawa, ya amsa mata da kulawa yana jera mata tambayoyi. Har suka kammala Daɗi bai ce komai ba, sai da suka yi shiru sannan Daɗi ya yi ma Yazid nuni da shi ma ya matso. Tasowa shi ma Yazid ɗin yin a ɗarare gurfana kusa da Mimi, kansa a ƙasa kamar yadda take. Daɗi ya mai da dubansa ga minista da ya ma ɗan nasa kallo ɗaya ya ɗauke kansa. Ba tare da ɓata lokaci ba Daɗi ya shiga mai minista bayanin abubuwan da suka faru a jiya a game da fitar Mimi gidan, har bayanin da Ammi ta yi masa zuwa abin da ya faru. Sannan ya miƙa minista wayar Mimi da ke hannunsa, shi ma duk saƙonin da suka shiga tsakaninsu ne dudduba. Bayan ya kammala ya ɗago ransa ɓace na kallon Yazid, magana ya so amma Daɗi ya dakatar da shi. "Ka san me yasa na kawo su gaban ka?" Kai minista girgiza masa rai a jagule. Daɗi ya ɗan murmushi sannan ya ci gaba da faɗin, "Saboda mu fuskance su tare. Da farko na so hukunta yaron da ke tare da ita ne don ko ɗan waye shi, sai dai jin yaron ka nesa na ji ba zan taɓa iya hakan ba. San ba soyayyar tasu ko alaƙar tasu ke ɓata min rai ba. Hanyar da suka ɗora kansu a wajen gina soyayya ne zafi a gare ni, ya kuma tayar min da hankali, domin hanya ce mara ɓallewa. Wallahi wallahi ko ɗan mai gadin gidana Fatima ta kawo gabana ta ce min, 'Daɗi, ina son wannan da aure, shi ma yana so na,' ba zan ci komai ba sai farin ciki. Zan kuma goya musu baya da ba ma alaƙar tasu ƙarfi ta yanda ba su yi zato ba ma. Amma soyayya a bayan fage da ɗaukar salon cutar da iyaye, ko da ɗan wane ne, ba zan ɗauka ba. Dibe su, dukkaninsu ba su haura shekaru 20 ba a duniya, amma sun san su yaudari iyaye ta hanyar barin makarantun da muka tura su su tafi lambun soyayya. A da fa iya makaranta ake bari zuwa gadin, amma yanzu fa ta fara kaiwa matsayin barin gida babu izini na zuwa gidan cin abinci. Daga haka me kuma muke tunanin zai biyo baya?" Ya dafe kansa cikin takaici ba tare da ya jira ciwon minista bai ci gaba da faɗi. "Wannan ta riga da ta faru, ba kuma na fatan ta ci gaba da faruwa. Don haka na zo da su gaban ka ne, idan ka shirya yi mai Yazid aure, ka turo min magabatansa na ba shi auren Fatima. Ba kuma na son komai ya wuce nan da wata 2. Ta je ta karatun a gidansa idan tana da ra'ayin haka. Idan kuma ba ta buƙata, duk ya rage nata. Ni dai alhamdulillah na san na sauke nauyinta da ke kaina matsayin mahaifi. Haka ma mahaifiyarta na iya ƙoƙarinta a kanta, sai dai na sharɗanta ma Yazid kar ya sake tare ta a waje da sunan wai soyayya.
Kada ya sake zuwa ya ɗaukar ta makaranta da sunan soyayya. Kada ya sake kiranta ta fita a gida saboda sunan soyayya. Na bashi dama ya zo gida a duk ranaku 3 na cikin mako. Su yi hira a falo na daga nan har zuwa ran da zan bashi ita a matsayin mata. Yanzu wannan alfarmar kawai nake buƙata a gare ka. Don Allah, don Allah ka taimake ni. Ya kare magana yana kallon Yazid ɗin da ke hawaye kansa a ƙasa. Haka ma Mimi kuka take kamar ranta zai fita. Dan maganganun Daɗi sun bar ƙarfi gigita mata zuciya da sa ta haɗe muwa. Shi kansa ministan kallon ɗan nasa yake cike da matuƙar mamaki da al'ajabi. Dan da wanda ya zo sanar da shi cewa Yazid ɗin zai aikata haka, wallahi ba zai yadda ba. Saboda kaba a cikin yaran su babu wanda ya kamo kafar Yazid a hankali. Nutsuwa da biyayya, yaro ne nagartacce da kyawawan halayya. Sannan gashi shiru shiru kamar idan ka saka masa yatsa ba zai iya taunawa ba ma. Shi tsananin ɓacin rai ya rufe Yazid ɗin da faɗan ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai da ya masa biji-biji Yazid ɗin na hawa yake sosai, sannan Daɗi ya riƙo hannunsa yana ɗan murmushi da faɗin ya isa haka to. Kansa ya girgiza tare da mai dubansa ga Daɗi. Na gode sosai da wannan halacci da kai ma Alhaji Abba. Wallahi wallahi kaji na rantse daga ni har mahaifiyarsa ba mu san hakan na faruwa ba. Dan kullum ya shirya ya fita asalin makaranta ya nufa kawai. Yanayin rayuwa da taɓarɓarewa abubuwa ya sa mahaifiyarsu bata yadda su ƙetare ƙasar nan domin yin karatu ba, musamman masu mazan. Matan kuma idan mazajen sun amince su tafi tafi da su, don da sun kammala sakandare muke aurar da su. Ashe shi shaidani yana can yana hure ma yarinya karama da ke aji 5 na makaranta kunne saboda zalunci. Idan aka yi ma ƙanwarka haka zaka ji daɗi ne? Duka nawa duka duka nawa kake ma Yazid ɗin? Just 20 years fa, amma kake sake riƙo hannunsa Dadiye yana murmushi. Oh, calm down, ya isa haka. Ai kuskuren ba nashi ba ne ba shi shi kaɗai, har da ita Fatima. Amma insha Allah ni zan magance matsalar in dai kun shirya masa aure shikenan. Dan ita dai insha Allah ba za ta sake min wata 2 a gida ba. Ko ba Yazid ba zan aure da ita ne, na riga da na yanke wannan hukuncin. Sake rikicewa Maimu tai da kuka abanta. Cikin jinjina kai minista ya ce, wallahi ka burge ni kuma hukuncin ka ya min daidai. Aure kuwa tare da shi da ya hure mata kunne za mu musu insha Allah. Sai su karata dan ni dai babu ɗan da zai bani ciwon kai insha Allah. Alhaji Abban, ka kwantar da hankalinka, na kuma gode da wannan karamci naka. Allah ya bar zumunci, insha Allah zuwa weekend za mu shigo mu ganka. Sannan ina sake ba da haƙuri da neman afuwa don Allah. Murmushi Daɗi ne da ɗan hararsa, daga haka suka yi dariya irin tasu ta manya. Cikin kuka yanzu da ya rarrafa kusa da Daɗi, haƙuri ya rinƙa bashi da cewar ya yarda ya yi kuskure, amma don Allah Daɗi da Abban su yafe masa. Kuma shi wallahi ba laifin Mimi ba ne ba, laifinsa ne. Murmushi kawai Daɗi ya da shafa kansa da faɗin, Allah ya muku albarka ya shirya mana ko baki ɗaya. Daga haka ya miƙe abinsa. Har mota minista ya masa rakiya, har lokacin Mimi kuka take na fitar hankali. Minista da ke riƙe da hannunta da lallashinta shi ya saka ta a mota da kansa, yayin da Daɗi ya shiga mazaunin direba abinsa. Ko a hanya duk kuka da magiya da take masa bai ce da ita uffan ba. Makaranta ya maida ta, ta fashe da kuka za ta fara roƙonsa, ya daka mata tsawa da faɗin, get out of my car my friend. A rikici ta fita jikinta yana rawa, ko kallon da bai sake ba ya yarba sai fice ya barta a nan tana kuka. Ofis ya nufa bayan ya kira Awal ta waya ya ce ya same sa a can. Dan dama da safen ya kira shi akan ba sai ya zo ya kai sa ofis ba, zai je wani waje ne da kansa. Wannan kenan. Kuka sosai Khadija ke da jin hukuncin da mijin nata ya yanke akan tilan yar tasa mace. Cikin sake ƙarfin kukan nata ta ce, amma don Allah kada ka min haka, na roƙe ka, wallahi zai iya zama fiye da Tafik a gare ta. Ƙarya yake, ba san ta yake ba, ƙuruciya ce ke ɗibar su. Wallahi daga ita shi ba su da hankalin tantance daidai da akasin haka. Amma zai cutar mana da yarinya ne kawai, amma ba san ta yake yi ba. A fusace, matuƙar fusata, Abban ya katse ta da faɗin, to ya kike so ne Khadija? Na bar sai lalata mun rayuwar yarinya a saman titi ne ko me? So ke na matsa na hana su tarayya a wata rana ya ja ta su gudu, tunda har Fatima za ta iya fita a gidan nan a dalilin namiji. Ya yake tunanin idan na ce sai sun rabu? Ki ba kanki adalci mana dan Allah Khadija, wallahi idan yarinyar nan ta bi yaran nan suka gudu zuciyata za ta iya bugawa. Na fi ki jin wannan tsoron, don tun daga jiya zuwa safiyar yau hatta da bugun zuciyata ba daidai yake ba. Ni ba zan iya jure abin da su baba suka jure a kanki ba Khadija. Dole ne na ɗauki matakin da zai zama min maslaha, dan ba zan iya jurar rasa yarinya ta. Zan aurar masa da ita ne su je, hakan zai fi bani kwanciyar hankali akan a ce sun bijire mana zuwa wata duniyar ta daban. Hawayen da ke neman zubo masa ya sa kasa ci gaba da magana. Sai kawai juya ya shige bedroom, dan dama a tsaye yake, ya shige yana ƙoƙarin mai da hawaye. Da kallo Khadija da tun da kallo Khadija da tun furucin sa na ni ba zan iya jure abin da su baba suka jure akan ki ba Khadija, hawayen da suka tsaya cak illahirin jikinta ya shiga rawa. Dan ba karamar ratsa ta waɗannan kalami suka yi ba. Sai zuciyarta ke gaya mata kamar fa gori mijin nata ya mata. Gori yake mata akan abin da ta aikata da ya zama ya shafi ‘yarsa a yanzu. A take ta sake fashewa da wani matsanancin kuka, domin wannan shine karo na farko da irin wannan saɓanin Babba ya shiga tsakaninsu. Ba wai ba sa samun saɓani ba ne ba, wannan dole ne a gidan kowane aure na kowace ƙabila, amma a tsawon shekaru 18 na aurensu ba ta jin Abban ya taɓa ɗaga mata murya irin haka. Dan shi ko faɗa zai yi, yakan yi ne cikin yanayinsa da rashin hayaniya, amma a yayin da yake ihu mata akai, ta tabbata hatta yaran su da ke a ƙasa suna jiyo su. Ile kuwa hasashenta yayi daidai, dan ta iske Auta da Faruk na kuka sosai a falon ƙasa yayin da take jiyo muryar Muhammad.